بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, gaisuwa gare ku ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabat, haka ne? 7 ne ko 8? 8 ga watan Ramadan, shekara 1435 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 5 kenan ga watan 7 na shekara ta 2014 miladiya. Daga wannan masallaci da ke Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke gabatar da darasin Alkur'ani da jin ma'anoninsa. Allah ya mana muwafaka da karanta mai kyau da fahimtarsa da yin aiki da shi. Mun tsaya a karatunmu na ƙarshe a aya ta 84, ko? Haka ne? Kenan za mu tashi a aya ta 85. Bismillah ala rahma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها.
نعم.
ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها. وكان الله على كل شيء مقيتا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ubangijinmu ya ce, "Man yashfa' shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha." Duk wanda ya yi ceto ko ya yi taimako ko ya zama sanadiyya na samun wani alheri ga wani, hasanatan, na wani abu mai kyau, yakun lahu nasibun minha, to mutumin zai samu wani kaso daga cikin alherinta ko daga cikin ladanta. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'a, duk wanda ya yi ceto mai muni ko ya yi hanya wani abu mai muni ya faru akan wani ko kuma akan wasu, yakun lahu kiflun minha, to mutum zai zama yana da wani abu na alhakin hakan, na zunubin hakan, na laifin hakan za a bashi a ciki. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, Allah kuma ya kasance bisa komi mai iko ne ko mai kaddarawa ko kuma mai kiyayewa. Man yashfa shafa'atan hasanatan, ma'anarsa shine man yas'a lil hasanati li husulil khairi li ghairihi li jalbi naf'in aw daf'i dur yakun lahu hazzun min thawabiha. Duk wanda ya taimaka ma wani, ya masa hanya har ya samu wani abu na alheri, duk wanda ya zama jagora wa wani, ko duk wanda ya zama sanadi, wasita kenan, ya taimaka ma wani har wani alheri ya samu mutumin, ko wani abu na sharri aka kawar da shi bai shafi mutumin ba, yakun lahu nasibun minha, ladar da za a bayar sakamakon wannan alherin mutumin yana da kaso a ciki. Saboda duk wanda ya hanya abu ya faru, to kamar ya zama sanadiyar faruwan alheri ne, don haka in alherin ya zo tare da shi za a raba. An fahimta? Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha. Haka kuma wato wa man yas'a lisayyi'ati fi husuli sharrin, an gane ko? Lijalbi durrin aw daf'i naf'in li ghairihi yakun lahu wizrun wa ithmun min jaza'iha. Idan aka zo ba da sakamakon laifin wannan aiki mummuna wanda kai kai sanadiyar faruwar wannan abu mummunan, ko ka taimaka wajen wani mummuna ko sharri ya auku akan wani, to kai ma kana da laifi, in an zo kasawa har da kai za a kasa. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, ay wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadiran hafizan shahida. Allah ya kasance mai iko kuma yana ganin duk abin da ake yi, yana mai shaida a kai, sannan kuma shine mai kiyayewa akan kowane al'amari. Da ya ce, man yashfa shafa'atan, Ash-shafa'a, abinda ake nufi da ita shine dammu ghairika ila jahika aw wasilatik. An gane? Ko kuma alwasilatu wal wasitatu lil ghairi fi jalbi naf'in aw daf'i dur. Zama ka zama tsaka-tsakiya, ka zama tsani ma wani ta hanyar amfani ya same shi ko sharri ya kauce masa, kaga ka taimaka. To in ka zama wannan wasitar, ya kullahu nasibun minha, an nasibu huwa al mutum yana da kaso a ciki. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'a, ha kuma wanda ita wannan shafa'ar da aka faɗa mummuna, amma ta mummunar hanya ka taimaka wani abu mai muni ya samu wani, ka zama sanadiyar da wani mummunan abu ya auku akan wani, ya kullahu kiflun minha, mutum yana da al-ithmu wal wizru nata, al-ithmu al wizr laifinta ko nauyinta. Al-kifl asalin ma'anarsa ash-shafa'a ana samu fil khairi wa fil shar, ana iya samun mutum ya taimaka wajen abu na alheri ko ya taimaka wajen sharri. Haka kuma in ka ji ce alkifl, ana samun sa alheri, ana iya samun sa a sharri. Ka gana ana magana kan sharrin ne. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha, bima'ana yakul lahu wizruha. Ana iya samun sa alheri kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflaini min rahmati, bima'ana yu'tikum du'ifaini min rahmatihi. Kaga wancan wajen alheri kenan. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Al-muqit daga alqutu ne. Alqutu kuma shine wato abin nan, miqdaru ma yahfazu al-insan, duk wani gwargwadon wani abu wanda zai kiyaye mutum, ya taimaka wa mutum. To Ubangiji madaukin sarki muqit ne. Allah madaukakin sarki shine mai daidaita abun da ya dace da mutum domin ya kiyaye shi, ya ɗaukaka shi, ya haɓaka shi, ya sa mutum ya zama ya samu wato abin da yake buƙata na rayuwa. Shine ma'anan al-muqit. Wannan aya kamar yadda muka ji ta tana magana ne akan shafa'a. Don haka tana nuna wato mashru'iyyar yin shafa'a. Shafa'a shine alfarma. Shafa'a ita ce mene? Alfarma. Kuma a musulunci alfarma abu ne wanda yake mai kyau. Ka zama ka yi alfarma ma wane wajen sama masa abu kaza a wurin wane mai kyau, ko wajen taimaka masa ya rabu da abu mai muni ta wurin wane. Wannan shine ake nufi shafa'a. Sannan kuma shafa'a ana samun ta ko a harkar addini ko a harka ta zamantakewan mutane yau da kullum. Sannan ana samun kamar yanzu a harkar addini, ka yi wasiɗa ma wani, ka taimaka masa ya samu wani matsayi na addini in ka san shi ya cancanci wannan matsayin. Ka je ka kai sunansa a bashi wani abu na addini, na karantarwa ko na jagorancin mutane a harkar addini, saboda ka san ya cancanta, sai ka je ka faɗa cewa ga wani a wuri kaza, sai a bashi. Wannan shine shafa'a a addini. Jama'a an fahimta? Shafa'a a harkar rayuwa shine ka je ka taimaka ma wani ya samu wani abu. Kamar wani yana neman bashi, sai ka je ka taimaka ka nema masa. Ko ni yana nema ka zo masa garanto akan a bashi bashi ko a bashi wani abu, ka san zai biya, sai ka taimaka ka zama masa haka, ta yadda in baka yi haka ba ba zai samu ba. Wannan shafa'a ce mai kyau. Wani yana neman aiki, sai ka je ka taimaka ka kai takardunsa, ka kai sunansa, sai a ɗauke shi aiki. Wannan shafa'a ce mai kyau. Wani yana neman admission, ka je ka taimaka masa, an gane ko, saboda zamantakewa na yau da kullum, ko saboda zaman tare, ko saboda mutunci ko zumuncin da ke tsakaninku, ka taimaka masa ya samu. Wannan duk shafa'a ce, ya halatta kuma akwai lada. Wane na neman aure, sai ka je masa tambaya, saboda in an ganka kai kana da mutunci zai sa a bashi. In ya je da kansa za a ce ba a san shi ba, amma aka ce ai yana da alaka da wane, a to lallai ai ma ya san wane, sai a bashi saboda albarkacinka. Wannan alheri ne kuma kana da lada. Jama'a an fahimta? A komai akwai alfarma, har a gaban Allah akwai alfarma. Akwai mutanen da ba za su shiga aljanna ba sai da alfarman Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi. Haka kuma akwai wanda ba za su shiga aljanna ba sai da alfarmar masu alfarma. Waɗanda suka zama ba su je da wani abun amfani ba ko da kafirci, su ne waɗanda fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Amma mutanen kirki kan lallai tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Kuma kowa yana nema ya ci albarkar ɗan uwansa.
Shi sa ake so ka taimaka wajen abun alherin wani, saboda kai ma wani ya taimaka maka akan alheri. Kuma wani wanda baka yi, wani wanda ta yiwu bai da wani girma ko wani abu, sai ga ya maka sanadiyar da zaka samu wani abu na alheri ko a duniya ko a lahira. Yanzu a ranar kiyama, saboda albarkacin waɗansu, wasu za su samu aljanna. Wani zai je gashi nan an auna aikinsa, amma khaffat mawazinuhu, laifuffukansa sun yi yawa, alherinsa ya yi kaɗan. Don haka an sa list ɗinsa a cikin 'yan wuta. Yana na yana jira, ina ya Allah, babu ya Allah. Kawai sai ga wani wanda da ba kowa ba ne, amma a wurin Allah wani ne. Sai Allah ya bashi list ɗin candidate mutum 10, ya ce ka je ka kai su aljanna saboda kai. Wannan shine alfarma a lahira. Haka Allah zai wa waɗansu. Kawai sai ka ga mutumin da baka tsammani, sai ga Allah bashi alfarma sakamakon sanadiyarsa, sai ga an bashi list ɗin mutum 10, sai ga kana ciki, ko mutum uku, ko mutum biyu, ko mutum ɗaya, sai ga shi kuma ya zo ya ce wane ne. In Allah ya sa kai kana daga cikin waɗanda ceto zai musu amfani, saboda ka zama cikin liman ya sha wa yarda, Allah ya yarda da kai kuma Allah ya ga daman a yi da kai, sai ga an zo an ce sanadiyan wane kai ka samu aljanna. Don haka a lahira ma akwai alfarma. Saboda haka a duniya in an zo neman alfarma a wurinka ka yi abu mai kyau ne. Sannan aka zo neman ka taimaka wa mutum ko ka taimaka wa wani samun wani abu, in dai bai fi karfinka ba za ka iya, to ka je ka masa, sai iya inda ya fi karfinka. Jama'a an fahimta? Wannan shine ma'anan shafa'a. To shafa'a ta kasu kashi biyu. Shafa'a ta farko ita ce a shafa'atul muharrama, wanda take ta haram. Shine ka je ka yi ceto ko ka je ka yi taimako akan wani abu na laifi, ka je a rufe maganar. An fahimta? Wani ya aikata laifi, an kama shi, an riga an yi convicting ɗinsa, ya tabbata cewa mai laifi ne, sai ka je ka ce a kauda magana, kar a masa hukunci. Ka tabbatar da cewa ya saci kuɗi, har an kai shi EFCC misali, kawai sai ka je ka san da za a juya magana, a soke waye, a yi waye, a yi waye, sai a je a sallame shi kawai, saboda wani dalili naka, ko a siyasance ko a zamantakewa ko a wace iri, sai ka je a rufe gaskiya. Wannan shine a shafa'atu sayyi'a. To mutum yana da laifi a kai. Sannan haka kuma wanda ka san bai cancanci wani matsayi ba, sai ka je ka ce sai an bashi matsayin. Zai yi sata ta Allah, zai zo ya san maka, ko zai san ma wani naka, ko zai riƙa karɓan alfarmanka tun da kai ka kafa shi, amma ka san laifi zai yi, ko kai ma za ka taimaka akan a ajiye shi don kwaɗu ku yi laifi. Shine ash-shafa'atu sayyi'a. Wannan haramun ne. Wannan yana shiga cikin komai ne a cikin harkar addini ko a cikin harkar rayuwa. Ko wani ka san bai cancanci ya yi aure, ya auri wance ba, yana da munanan halaye, yana da sai ka je ka ɓoye, sai ka je ka nema a bashi, saboda dalilin ka sai aka bashi yarinyar, kuma ya zo ya cutar da ita, to kai ma kana da laifi. An fahimta? Haka kuma idan wani ya nemi ka je ka nema masa aure a wurin wani na ‘yarsa, kuma ‘yar wani ya riga ya zo ya yi nisa, ya zama rakana wata ƙara ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yakhtub ahadukum ala khitbati akhi. Ɗaya ya riga ya shiga ya yi nisa, da shi za a yi, sai kai kuma ka zo saboda kai ana ganin kana da alfarma, in kai ne ka zo nema dole a baka, sai ka zo ka kunce wancan maganar, to wannan ma haramun ne. Jama'a an fahimta? Sannan wani bai cancanci a bashi admission ba saboda bai cika ka'idoji ba, sai ka zo ka rufe saboda alfarmar ka, sai ka sa aka toshe, sai aka bashi don dole. Ga waɗanda suka cancanta aka hana su. To ba a ko ina ba ne ake alfarma, sai ma wanda ya cancanta a masa alfarma. Jama'a an fahimta? Ga waɗanda suka cancanci matsayi kaza a ɗauke su a aiki, ga sunan duk sun kawo sun cancanta, amma da yake ba su da wanda zai tsaya musu, sai wani ya tsaya wa wani wanda shi kuma bai cancanta ba, sai aka ɗauka aka bashi. Wannan shine ash-shafa'atu sayyi'a. Wannan bai halatta ba, saboda kada ka yi abun da zai sa a toshe wani abu mai kyau a kawo mai muni. To wannan shine asayya. An gane jama'a? Sannan kuma haka idan ya zamana mutum haddi ya tabbata a kansa, sai ka je ka yi ceto a kai, kamar yadda lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ta yi sata, manzon Allah ya ce a yanke mata hannu, sai ƴan uwanta su suna da matsayi, kowa ya san su a gari, suka zo suka samu Usama ibnu Zaid, sun san manzon Allah yana jin maganarsa, yana bashi alfarma. Sai Usama bin Zaid ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka iya ba da alfarma akan haddi daga cikin haddodin Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan sai da ya huɗu ba, ya ce wata ta yi sata, kun zo kun turo min wani da nake ji da shi akan ya zo roƙi alfarma.
Ya ce to wannan shi ya halaka mutanen da suka gabace ku. Mutum zai yi laifi, amma saboda shi dan wane ne sai a toshe maganar, saboda yana da alfarma sai a kashe maganar. Amma dan talaka shi kuma duk abin da ya sai a yanke masa hukunci. Sai ce ni bana haka. Ya ce ba wai wancan matar da ta yi sata ba, ya ce lau anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata'a Muhammadun yadaha. Ce wallahi ni bana haka, in Fatimatu yata inda za ta yi sata wallahi sai na yanke mata hannu. Kaga ƙarshen alfarma kenan. To kada alfarma ta zama za a rinka rufe gaskiya, an gane, ana kuma bayyana ƙarya. Wannan shine abin da aka hana. Amma sauran shafa'a ya halatta kuma akwai lada irin wanda muka yi bayani. Hadisi ya tabbata daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yarda ga Abu Musa al-Ash'ari, yace kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama idza atahu talibu hajatin aqbala ala julasaihi faqal ishfa'u tu'jaru wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyyihi ma sha ko ma ahab. A wani hadisi ne Bukhari da Muslim suka ruwaito. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan mai neman alfarma ya zo, shi ya Rasulullah ina neman kaza, ina neman kaza. Shi kuma manzon Allah san wannan alfarman bata shafi ɓangaren sa ba, shi bai da wani abu kai tsaye, amma ga wani zai iya zuwa ya nema masa. Sai ya ce wa mutane ishfa'u tujaru, ga wani bawan Allah yana neman kaza, ku taimaka masa za ku samu lada. Wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma sha, Allah zai iya cika abun da yake so sakamakon harshen annabinsa. Bi ma'ana ni na yi hanya ma wane ta hanyar kai ka masa hanya sai ya samu ta dalili na wane ya ci arziki. An fahimta? Manzan Allah sallallahu alaihi ya ce khairun nasi anfa'uhum linnas, mafi alherin mutane shine wanda yafi amfanar da mutane. Don haka ka zama mai amfani da zaka taimaka wasu su samu aiki, wasu su samu makaranta, wasu su samu matsayi, wasu su samu kaza, gwargwadon iyayen da zaka iya. Wasu su samu aure, wasu su samu ilimi, wasu su samu kaza. Ka yi alfarma a iya abin da zaka iya a iya matsayinka, amma kada ya zama abin da zai zama za a kashe gaskiya ko a rayar da ƙarya. An fahimta? Kuma ya zama iya wanda zaka iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Don alfarman in ta yi yawa kuma sai a tsaya. Wani ya zo ka nema, wani ya zo, to kar kuma ya zama har zai zama zai kashe mutuncinka. Akan neman aiki ko akan neman admission, ka nema wa wane da wane da wane, yanzu kuma wasu sun zo sai ka ce ku yi haƙuri, iya alfarman da aka bani na riga na yi, yanzu ku kuma sai gaba. Kada ya zama kuma abun har wancan kuma ya gaji da kai, ko har wancan kuma ya zo ka hau masa kai, a fara inda inda. An fahimta? Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare ka da babanka, yake cewa wata mata ana ce mata Barira. Wannan Barira ɗin wata baiwa ce. Sai ‘yan uwanta sai suka ce sun bata mukataba, tana da aure, ta biya kaza ukiya 8. Idan ta biya wannan ukiya 8 ɗin, shikenan ta ‘yanta kanta. Sai ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta samu Aisha, ta ce zaki taimaka mun, ina neman agaji ne, dan abin da zan cika in samu in biya don in zama ya kamar kowa. Sai Aisha take cewa ni nawa ne kuɗinki gaba ɗaya? Aka ce ukiya 8. Sai Aisha ta cire kuɗin gaba ɗaya ta masa biyan kaza. Sai ta zama ta saye ta gaba ɗaya, sai ta ce ke kuma na ‘yanta ki saboda Allah. To sai waɗancan wanda suka sai da ita sai suka ce to wala'in nasu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi har ya wa'azi mai zafi aka yake cewa wala'i yana ga wanda ya ‘yantar. To ita wannan yanzu tunda an ‘yanta ta, ta zama ya, mijinta bawa ne dama. A cikin karatunmu na baya na shekarar bara kun ji cewa idan baiwa tana auren bawa sai aka ‘yanta ta, yanzu ita ce mijin, ita za ta iya sake shi ko ta yi dawo da shi, saboda ita ta zama ya, shi kuma bawa ne. Sai ta sake shi. Barira sai ta yi mene? Sai ta sake shi. Sunan mijinta Mughith. Da ta sake shi, shi kuma yana matuƙar sonta, yana mutuwar sonta, in ji ku. Son da yake mata ya yi tsanani. Saboda haka ya je zauna a gida, kamar zai iya, kamar zai iya, ina yana kwanciya sai shiga kogin bege. Ba bacci, ba nutsuwa, komai. In ya rufe idonsa Barira, in ya buɗe Barira. Shine sai ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi yana kuka da idonsa. Shi ya Rasulullahi, matata ta sake ni, ni kuma gaskiya in babu ita na shiga uku. Ya Rasulullahi, ka taimake ni ka gyara mun aure na. Manzon Allah sai ya ce to zan nema maka alfarma, zan maka mene? Shafa'a. In ta yarda shikenan, in ba ta yarda ba ita shafa'a ba dole.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, muna bi ku ya Barira, ina neman alfarma wa Mughith. Ya ce, laura ja'tihi, ina ma da zaki dawo da shi, da zaki kome, ina ma da zaki ji tausayin sa, bawan Allah nan ya shiga wani hali. Barira ta ce, a ta'muruni ya Rasulallah, umarni kake bani? In umarni kake bani, kai tsaye na yarda, zan zauna da shi. Manzo Allah sai ya ce, la, inna ma ashfa, ina neman shafa'a ne, ina neman alfarma ne, man yashfa shafa'atan hasana, ina neman shafa'a ne mai kyau. Sai ta ce, la hajata li fihi, bana buƙatar sa, na fi shi aji yanzu, ba matsayi na ba ne. In kana neman alfarma ka kawo wani daidai da ni. Ta riga ta wuce matsayinsa. Ka san mace, saboda haka ku yi a hankali. Ta masa so tsuntsu, in dai lokacin da ajin ka ya riga ya kare aka daina yayin ka, wallahi haka mace kana ji kana gani shikenan kuma ka zama Allah sarki. Lokacin da aka kawo ta tana ta zama ɗauko ɗauko, ta zama miƙo miƙo, amma tana samun wani abu kai kai ƙasa, to kai ne yanzu ka zama miƙo miƙo, ka zama Allah sarki kenan. Saboda haka wannan matar Mughith ta kita dawo da shi, kuma al'amarin yayi tsanani ta yadda har ya zama na so ɗin ya zo ya zama masa ciwo a jikinsa, ta yadda har Barira in tana tafiya yakan zo ya biyo bayan inda take yana ɗeba ƙasan da ta taka yana sawa yana watsawa kansa. Kaga wannan soyayyar ina ji ko a littafi ba ku taɓa gani irin sa ba, ko a fina-finan soyayya ba ku ga irin wannan soyayyar ba. To an yi shi da gaske, amma ta ƙi karɓar wannan alfarman. Wannan don ya nuna mana na farko alfarma tana da kyau akan aure, akan gyara aure. In wani ya nemi alfarma ka je masa biko ka je, in wata ta nemi alfarma akan ka sake ka ɗan daidaita tsakanin su, mijin daga baya ya zo ya aure ita kuma ya dan yana gani ya gaji da ita, kaɗan masa alfarma, kaɗan mata alfarma, a dawo a ƙulla auren. Duk wannan ya halatta kuma akwai lada, amma ba tilas a ciki. An fahimta? Sannan kuma ya nuna cewa har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman alfarma. Sannan wannan ya nuna cewa komin matsayin mutum in ya nema aka ce masa a'a, dama ya ba da mutum yanci. Manzon Allah sallallahu alaihi bai sa ta dole ba, kuma da ta ce a'a bai sa ta dole ba, kuma bai ce ni manzon Allah in ce kaza daga baya ki ce kaza, a'a, wannan yancin ta ne. Jama'a an fahimta? Wannan kuma ya nuna cewa a musulunci ba a auren dole. In manzon Allah sallallahu alaihi ya nemi ta auri wani ta zauna da shi ta ki, to kai babanta in ta ce maka ba ta son saka haƙura. Jama'a an fahimta? Amma za ka iya masa shafa'a, ka ce ki haƙuri ki zauna da shi, ki haƙuri, babansa muna mutunci kuma kaza da kaza. Ita duk wannan mutuncin kai ka gani, ita bata gani ba, ta ce ba ta yin salaha hajata lifi, baka san menene asirin ba ɓoye. Don haka in ta ce ba ta yi ka haƙura, musamman in abun yayi tsanani. Jama'a an fahimta? Alarama ba mu ayar gaba.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Na'am.
الله لا إله إلا هو.
Na'am.
ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Na'am.
ومن أصدق من الله حديثا.
Wa idza huyyitum bi tahiyatin, idan aka gaishe ku da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, ku kuma ku mayar da gaisuwar da wadda ta fita, aw rudduha, ko ku mai da ita kamar yadda take. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba, lallai Allah ya kasance mai ƙididdiga ne, mai hisabi ne a bisa komi. Allahu la ilaha illahu, Allah dai shine wannan ɗaya wanda babu abin bauta bisa cancanta sai shi. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi, tabbas zai tara ku a ranar kiyama wadda babu kokonto a cikinta. Wa man asdaqu min Allah haditha, kuma babu wanda yafi Allah gaskiyar labari. Wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha, bima'ana wa idza ulqiya alaykum lafdhu salam fa ajibu bi afdala min al-lafdhi alladhi ulqiya ilaykum aw rudduha, ay aw ruddu mithlaha. Idan aka muku gaisuwa Ta sallama da wani lafazi irin na gaisuwa na sallama, to kuma ku mayar da gaisuwar amma da lafazin da ya fi wanda aka gaishe ku da shi, ko kuma ku mayar da daidai abin da aka muku, amma kar ku yi ƙasa da haka. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba, ay inna Allaha ta'ala yuhasibukum ala kulli shay fayujazikum ala hasabi a'malikum, faman amila khairan fa khaira wa man amila sharran fa sharra, fayujazikum ala ma yaktadihi fadluhu wa adlu. Ubangiji madaukin sarki ya kasance mai yin hisabi, mai kididdiga akan komi. Gwargwadon aikin ku, gwargwadon yadda zai saka muku. In kai mai kyau, sai ka ga mai kyau. In kai mai muni, sai ka ga mai muni. Sannan kuma in kai mai kyau, sai Allah da falalarsa ya baka mafi kyau. In kai mai muni, sai Allah da adalcinsa ya maka mai muni daidai yadda kai. Allahu la ilaha illahu. Allah maɗaukakin sarki shine almutafarridu bil uluhiyya, shine wanda babu wanda ya cancanta abota masa sai shi kadai. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi. Yayi alkawarin lallai sai ya tara ku a ranar kiyama wanda babu kokonto a cikinsa, saboda Allah ce hadha yawmul fasli jama'nakum wal awwalin. Allah zai tara mutanen farko da mutanen ƙarshe. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i dhalika yawmut taghabun. Ranar da Allah zai tara ku, ranar wato tara mutane, ranar haɗa kowa da kowa. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'un ila miqati yawmin ma'lum. Shine la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Wa man asdaqu min Allah haditha, ay la ahada asdaqu min Allah ta'ala fil hadith. Babu wanda yafi Allah faɗan gaskiyar labari. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in zai yi wa'azi ko zai huɗu ba, sai ce fa inna asdaqal hadithi kalamullah, ko fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Maganar Allah, littafin Allah shine wanda yafi kowane zance gaskiya. Allah maɗaukakin sarki baya ƙarya, kuma ya fi ƙarfin yayi ƙarya. Matsoraci shi ke ƙarya, Allah kuwa baya tsoron kowa. Inna Allah aziz zuntiqam, la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abinda yake gagaransa, ballantana ya bukaci sai yayi ƙarya. Duk wanda yake ƙarya rago ne shi, yana jin tsoron wani abu ne ko wani, shi yasa zai yi ƙarya. Amma in ka san kai ba rago ba ne, me sai ka yi ƙarya kafin a yadda? Jama'a, an fahimta? Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce idan an gaishe ku da gaisuwa ta sallama, to ku amsa ta. Wannan ayar ita kuma tana magana ne akan sallama. Jama'a, da wannan ayar da ayar da muka karanta a baya, dukansu ayoyi ne waɗanda suke daidaita mana wato zamantakewanmu na yau da kullum, zamantakewanmu na juna da 'yan uwa, yadda za mu taimaki juna, kuma yadda za a samar da zaman lafiya da fahimtar juna da kyakkyawar alaƙa tsakaninka da ɗan uwanka da abokinka da makwabcinka da duk wanda ka haɗu da shi a hanya. Ka taimaki wani, sannan kun haɗu kuma ku rinka gaisuwa mai kyau ta yadda zai nuna akwai aminci tsakanin mutane. Wannan Allah yana daidaita mana rayuwarmu ne saboda mu zama nagari. Waɗannan abubuwan duka ba za su yi amfani wa Allah ba, za su amfane mu ne mu. Inna Allah ni'imma ya'idukum bihi. Wa'azi ne da Allah ke mana domin ya mana amfani. Jama'a, an fahimta? Waccan ayar ta yi mana magana akan yadda za mu taimaki juna, wannan kuma ta mana magana akan yadda in mun haɗu da juna ya za mu yi gaisuwa da juna, yadda zai zama babu ashahna wal baghdha da alhiqd a tsakanin mutane, ba wani, ba wata gaba, ba wani wane ne. In kaga kowane mutum dan uwanka, ka gaishe shi da gaisuwa ta mutunci, sannan ka girmama kowa, sannan kar ka zaɓi wani ka ce za ka masa, sannan duk wanda ya maka sallama ka amsa masa. Shi sa Allah ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wannan ayar tana nuna mana mashru'iyyatu tahiyyati bis salam, tana nuna mana shar'antuwan yin sallama in an haɗu da juna. Sannan ayar tana nuna mana umarni akan a mayar. Shi yasa malamai suka ce in aka maka sallama wajibi ne ka amsa. Sannan wannan ayar tana nuna mana kuma da Allah ce huyyitum, ya hada da at-tahiyyatul ma'rufu, at-tahiyatu al-ma'rufi, at-tahiyyatul ma'rufatu urfan, hadda tahiyya, hadda gaisuwa irin wanda aka saba al'adance. Bayan kun yi sallama, tunda Allah ce huyyitum, sai mutum ce ina gajiya, ka ce lafiya, ya aiki, lafiya, ya kaza, sai ka amsa masa. Wannan ma duk yana sa ka ji Ka samu aminci da kuma salama a zuciyarka game da ɗan uwanka. Amma ka ce salamu alaikum, alaikum salam, ya aiki, sai mutum ya dake haka, zaka ji kamar gara ma da bai amsa maka sallamar ba. Haka ne? To akwai matsaloli masu amfani a gare mu akan sallama. Matsala ta farko ita ce, me ake nufi da sallama? Sallama ita ce assalam. Assalam kuma shine addu'a bis salama. Addu'a bis salamati min kulli afa, shine kayi addu'a wa mutum akan ya amintu daga kowace matsala, daga kowace damuwa, daga kowace tawaya, daga duk wani problem. Ai problem suna da yawa ko? To kana cewa mutum Allah ya raba ka da problem, shine assalamu alaikum. Akwai problem in ciwo, akwai matsalar talauci, akwai matsalar bakin ciki da kuncin cikin zuciya, akwai matsalar wato tsoro da fargaba da rashin zaman lafiya, akwai matsalar kaza, kowace irin matsala, akwai matsalar gaba ko fama da abokan gaba, akwai matsalar. To duk in kace mutum assalamu alaikum, Allah ya amintar da kai daga dukkan matsaloli, shine ma'anar safa. Ka yi wasa da wannan gaisuwar? Ko kai a maka kai shiru baka amsa ba? Jama'a an fahimta? Shine ma'anar assalamu alaikum. Kuma abu ne mai girma domin sunan Allah ne ya ara mana ya ce a yi amfani da shi. Don assalam daga cikin sunan Allah ne. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa almaliku alqudusu assalam. To wannan assalam din shine kake ce ya tabbata ga wani, kaga ku ka masa babbar addu'a. Wannan ita ce gaisuwar musulmi. Hukuncinta a musulunci shine jumhurin malamai suka ce sunna ce mai ƙarfi in ka ga ɗan uwanka ka masa, ko ku in kun zo wurin mutane, ko kai in ka zo wurin mutane, ko ku in kun zo wurin mutum, ko kai in ka zo wurin mutane da yawa, duk ɗaya ne. Sai a ce assalamu alaikum. Amma waɗansu malamai kamar Alƙadi Abdul Wahab daga cikin malamanmu na Malikiya yake cewa farilla ce kawai ta kifaya. In je ka zo ka samu mutane dole ne ka musu sallama, bayan da ka zo ka ce sunna ne sai ka yi shiru gum ka ce ai sunna ne kawai. In ka zo ka ce assalamu alaikum, don Allah madaukakin sarki ya ce fa idza dakhaltum buyutan fasallimu, in kun zo gida ku yi sallama. To tunda ya kawo shi da lafazin fi'ilul amr ya zama farida, ya zama wajibi. Amma dai dukkan malamai sun yi ittifaki cewa kifaya ne a wajen amsawa da kuma a wajen yi. In kun zo cikin mutane kuna da yawa sai ɗayan ku ya ce assalamu alaikum, to ba kowa ma sai ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, a'a, ɗaya in yayi ya ishe ku. Sannan in mutane ko mutum ya zo suka ce assalamu alaikum ma kuna da yawa, sai wani ɗayan ku ko ku biyu ko sama da haka sai ce wa alaikumus salam, to ya isa, ba sauran sai sun amsa ba. Shine fardu kifaya. An fahimta? Abu na gaba shine falalolin da sallama take da shi. Daga cikin falalolinta shine ita ce gaisuwar manzanni. Shi yasa lokacin da mala'ikun Allah suka zo wajen Annabi Ibrahim, idh dakhalu alaihi faqalu salaman qala salam. Suna zuwa sai suka ce salaman. Me ma'anan salaman? Ya zo da shi mansubun ne alal fi'liya, bi ma'ana nusallimu alaika salaman, muna gaishe ka da gaisuwa ta aminci. Shi kuma Annabi Ibrahim sai ce salam, shi bai ce salaman ba. Su sun yi jumla fi'iliya ce, shi kuma ya jumla ismiya. Ma'anarsa shine wa alaikumus salam ko kuma salamun alaikum, sai zama jumla ce ismiya, tasa tafi ƙarfi. Su sun ce salaman, shi kuma ya ce salamun. Jama'a an fahimta? Sannan kuma ita daga cikin falalolinta shine Allah ne da kansa ya koya mana. Fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi. Daga wurin Allah ne wannan gaisuwar take. Kai wasa da ita? Mutumin da ya maka ba shi ya kirkiro ta ba, Allah ne ya fara yin ta kuma shi ya ce a yi ta. Lokacin da Allah ya fara halittar Annabi Adam sai ya ce je ka cikin mala'iku ka musu sallama ka ji amsar da za su maka. Annabi Adam yana zuwa sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Annabi Adam, sai mala'iku suka ce wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana halittan dan Adam aka fara sallama, kai yanzu a maka kai shiru. An fahimta? Sannan ita tana da albarka, abinda aka maka addu'an nan ta same ka, saboda Allah ce tahiyatan min indillahi mubarakatan, tana da albarka. Sannan kuma yaɗa ta yana kawo son juna a tsakanin musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afala ukhbirukum bima Idza fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum tahabbu. In gaya muku abin da in kuna yi za ku rinka son juna? Yace ku rinka yawan watsa sallama a tsakaninku, za ku so juna. Jama'a, an fahimci wannan? Sai mas'aloli da suke da alaka da sallama. Menene lafazin sallama? Lafazin sallama shine assalamu alaikum, shine abin da aka fi so ka faɗe shi da jam'i, ko da mutum shi ɗaya ne, saboda akwai mala'iku a tare da shi. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. To in kai sai ka ce assalamu alaikum, ka hada duka. Amma lafazin da yafi kowanne cika shine ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannan shi kuma in zai amsa sai ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shi dole sai ya ce wa, an gane ko? Saboda ya adafi ya hada shi da naka, sai zama duk a tare suke. Ana fahimta? Idan mutum ya ce maka assalamu alaikum kawai, to kana da damar ka ce wa alaikumus salam kawai, ko ka ƙara ka ce wa alaikumus salamu wa rahmatullah, ko ka ƙara da na uku wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ka cika kenan. Amma in mutum ya ƙara, to dole ka ƙara, kar ka rage daga iya inda ya tsaya. Kar ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kai kuma ka ce wa alaikumus salam kawai, sai kai ma ka ce wa rahmatullah. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, kai ma sai ka cika duwa wa barakatuhu. An fahimta? Kada ka rage masa. Wala tanqusul mi wala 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 tuksirul mizan kenan. Kada ku tauye mudu. Wala tukhsirul mizan. Iktibasi ne, ba wai tana magana akan wannan ba. Abu na gaba shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cikin hadisi, hadisin wato Imran ibn Hussein. Wani mutum ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa sai ya ce assalamu alaikum. Sai manzan Allah ce wa alaikumus salam. Mutumin ya zauna, sai annabi ya ce ashirun, ai laka ashirun, kana da 10. Wani ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alaikumus salam wa rahmatullah. Sai ya ce 20, kana da 20. Wani ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa duka, sannan ya ce 30, kana da 30. To kai ma haka ne, in kai ɗaya ka tsaya a kum ɗin nan, shi ma yana da kum, to ya zama kuna da goma goma. In kun je wa rahmatullah, to kuna da 20 20. In kun ce wa barakatu, kuna da 30 30. Allah ka cika mana. Mas'ala ta biyu ita ce, shin wannan sallama masu waye za ka yi? Za ka yi sallama kowane musulmi. Duk inda ka haɗu da musulmi ka masa sallama. Jama'a, an fahimta? Sannan dukkan musulmi ya shiga cikin wannan. Sannan ya haɗa da wanda ka sani da wanda baka sani ba. In ka ga mutum kana tsammani musulmi ne, kana tsammani ba musulmi ba ne, ka ce musulmi ne, ka masa sallama kawai. Wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ai wannan mutumin da ya zo wajen manzon Allah sai ya tambaye shi ya ce ya Rasulullah, wani musulunci ne ya fi alheri na mutum? Sai manzon Allah sai ya ce musuluncin da ya fi alheri na mutum shine mutum ya zama yana ciyar da abinci, yana da yawan ciyarwa, yana da yawan ba da sadakan abinci. Sannan kuma ya ce wa taqra'u salama ala man arafta wa ala man lam ta'rif, kuma ka rinka sallama ma wanda ka sani da wanda baka sani ba. Duk wanda ya zamo shi sai ya zaɓi mutanen da zai musu sallama ko inda zai amsa sallaman su, wannan ya saba da koyarwar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ka gyara, ka aje wukar. Don wani saboda tsanani, in ba wanda suka daidaita a wani abu ba na fahimta ta addini, to ba zai amsa sallamarsa ba. Wa ya gaya maka sallama ba abun rowa ba ce? Duk wani musulmi don Allah ka masa sallama, da ka san shi da baka san shi ba. Jama'a, an fahimta? Sannan in ya maka sallama, don Allah ka amsa. Ko malaminka ya ce kar ka amsa, in ji manzon Allah, ka amsa. Allah maɗaukakin sarki kuma ya ce fa hayyu bi ahsana minha, ka amsa, kar ka bi na malaminka. Jama'a, an gane wannan? Wannan shine aminci. Da haka ne musulmi za su zauna lafiya, da haka ne zai zama kowa baya jin haushin kowa. Amma na maka sallama baka amsa ba, bayan da za a yi gobe in ji daɗin ganin ka, bayan da za a yi na ganka ka ƙi ka mun sallama ko na ƙi na maka sallama, kuma ya zama tsakanin mu akwai kyakkyawar fahimta. Kawai daga na ganka sannu, haba, ko yawa barka da bayan an maka sallama. Kar ka zama haka mana, kar ka bushe haka. Daga cikin waɗanda za ka musu sallama har da mata.
Mata kuma in kun ga maza ku ce assalamu alaikum, maza kuma ku ce musu assalamu alaikum, musamman in dai babu fitina a ciki. Amma wani in ya ji wannan maganar, haba, to shi kenan ba zai sake sallama wa maza ba, ya samu waɗanda zai rinka musu sallama. An gane? Wannan baya nufin cewa daga ka zo kana hanya, daga ka zo ta kaje assalamu alaikum ta amsa, eh wannan ga sister, assalamu alaikum sister, ita goyi alaikum salam brother, ba abun sai ya kai haka ba. Hadisi ne ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Asma'u bintu Yazid, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce mata suna dan gungun mata suna tare a jikin masallaci. Tace annabi sallallahu alaihi wasallam fa alwa bi yadihi bit taslim, sai ya daga musu hannu ya ce assalamu alaikum sallallahu alaihi wasallam, ya musallama kuma ya daga musu hannu, mata suka amsa. Jama'a an fahimta? Wani hadisi Imamu Tirmidhi ya ruwaito kuma ya hassana shi. Matsala ta gaba ita ce in ka ga yara su ma ka musu sallama, sannan su ma in sun maka ka amsa. Hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda gare shi, yana cikin Bukhari da Muslim. Yace manzan ya ce shi ya wuce ne ya ga yara, sai ya ce salamu alaikum, sai yara suka amsa wa alaikum salam. Sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaf'aluhu, haka na ga manzon Allah yana yi, in ya ga yara sai ya ce musu salamu alaikum, sai yara su amsa. Don haka sun saba, su ma suna ganin shi sai su ta sallama. Wannan shine musulunci jama'a. Wallahi sai ka ji zuciyarka tana da daɗi kowa ka gan shi kamar sallama. Amma in ka zama ƙyam haka, wani ko ya shiga gidansa wallahi haka sai ya dake kawai. Ai bai kamata in ka shiga gidanka, ya kamata ka shiga a matsayin mai gida, ba ka shiga kamar yadda mata suke ce eman. Ka sa akwai wani shi eman wanda yake shiga ma mata, to daga ka shigo kaga wannan baya sallama. Ai a hostel din mata in ka jana eman eman, to kaga wannan ai baya sallama. To kai in ka shigo kar ka zama kamar eman, kai ka zama the man, kai ne mai gidan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi ma hadisin Anas ne, ya ce in ka je gidanka fasallim ala ahlik, kai sallama wa mutanen gidanka, yakun barakatan alayka wa ala ahlik, sai Allah ya kawo muku albarka da kai da mutanen gidanka. Kana zuwa gida iyalanka da 'ya'yanka da waye su san irin sallamanka, daga an ji kawai an san baba ya dawo, an san mai gida ya dawo, zai yi sallama. Amma kana zuwa ya ce oga ya dawo, sai kowa ya gyara zama. A ko sai dai kai hon ɗin mota kawai, an san ka dawo kenan, ko ka buga ƙofa, ko ka ce wane ko wance, haba kai sallama. Ka san matsalar ita ce shedan fa shine wanda yake sa mutum yanzu akwai wani yana so ya hakan, yanzu yau wani in ya ji karatun nan zai je zai gwada, sai yanzu zai sai ji akwai wuya gaskiya. Wallahi sai ji da wuya. To duk shedan ne yake wannan abu, shi ke sa maka sai ka ji da to me kawai ka ce assalamu alaikum, kai dai a gidanka ne za a ji daban saboda baka saba ba. Za a ɗan yi kwana biyu ana jin mamaki, to ka ji wa'azi ne, shikenan sai ka gyara. Amma shaidan lokacin da yake ingiza ka kana jin waye, to sai ka daure. Ko cikin ma'aikatanka yan ƙasa ƙasa haka, leburori da su waye ne, ka zo fita ka saba inda za ka wuce dai a ce ga oga a matsa a karɓi jakansa, kawai sai ka zo ka ce salamu alaikum, sai a ji mamaki, ana jin tsoron amsa, gobe ma ka sake, shikenan sai su ɗauke ka ɗan adam ɗan uwansu. Sai zama ran da ka mutu ba sa kyamar ɗaukar gawanka. Amma duk yanda kake oga kana zafi kana waye nan, baka sallama baka, suna ganin ka suna jin tsoron ka, ran da ka mutu su kuma sun gana ganin gawa banza ne, kuma ka zama banza. Mutum ya zo maka sallah yana addu'a akan ka a madadin ya maka addu'a, kuma yana jin cewa an huta da wane. Irin wannan sallama da waye din shi zai sa kowa in ka mutu yana tuna ka, yana tuna ka da alherinka. Jama'a mu gane wannan. Matsala ta gaba ita ce sallama wa kafirai. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce la tabda'ul Yahuda wan nasara bis salam. Idan kun ga Yahudawa ko Kiristoci kada ku fara musu sallama. Kada mene? Ku fara musu sallama. Hadisi na gaba na Anas, idza sallama alaikum Ahlul kitabi faqulu wa alaikum. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan su Ahlul kitabi Yahudawa ko Kiristoci su sun muku sallama to ku amsa, amma ku ce musu wa alaikum. Jama'a ana fahimta? Abinda malamai suka ce a nan shine da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya gan shi zai masa sallama.
Sannan kuma su ba in sun masa sallama ka yana amsawa. Sai wata rana sai Aisha ta ji wani Bayahuda ya zo yana ce assamu alaika, a madadin ya ce assalamu alaika sai zama assamu, yana zaginsa ne da yarensu. An gane ko? Ko kuma yana zaginsa ne da Larabci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce to in ya ce maka, in ka ji ya ce maka assalamu alaikum, kana gani kamar baka yadda da me ya ce ba, kawai ka ce wa alaikum, kai ma haka. In ya faɗi mai kyau kai ma haka, in ya faɗi mai muni kai ma haka, ai baka zage shi ba. In ya zage ka ka rama kenan. In kuma ya maka addu'a ne kai ma ka mayar masa. Amma wannan jama'a mu fahimci cewa malamai suka ce kun ga wannan annabi sai da Aisha ta ce masa zagin ka yi. To kai ma in wanda ya gaishe ka Kirista makwabcinka ko wurin aikin ku ɗaya sai ce assalamu alaikum, ka ji a fili assalamu alaikum ya ce, kai ma ka ce wa alaikumus salam. Wannan shine abin da malaman musulunci suka ce. Jama'a an fahimta? Saboda wannan sallamar ba abun da zaka ce kana bakin ciki ma wani ba ne. Ka bashi, ai kana masa fatan amincin Allah ya tabbata a gare shi. Menene amincin Allah a gare shi? To baka masa fatan haka ne? Allah ya ce wallahu yad'u ila daris salam, kana masa fatan ya zo zuwa darus salam. Don haka sai ka ce masa wa alaikumus salam. Amma kai tunda addinin ku ba ɗaya ba, kuma ta yiwu shi baya so, kada ya ga kamar ka rena shi ne, kada ka ce masa assalamu alaikum. In ka zo ofis ko kuka haɗu da shi a hanya sai ka ce masa mene? Kai ka san abin da za ka masa, kai dai ka gaishe shi. Amma kar ka ce masa assalamu alaikum, saboda gaisuwa ce da take da alaka da addini, shi ko ba addinin ku ɗaya ba. Kuma in kai ta iya yiwa ya ɗauka wani abu ko ya ga ka tsokane shi, shi yasa addini ya ce kada ka masa, ka samu ɗan uwanka ka masa. Amma wanda ba musulmi ba in ka gan shi, amma shi ma ana son gaisuwa. Wannan kuma abu ne da daidaita zaman tare na maƙwabtaka ko wurin aiki ko makaranta ko wani, duk wanda ka gan shi ka gaishe shi. Amma sallama shi kuma sai ɗan uwanka musulmi. Jama'a an gane bambancin? To amma idan akwai wanda ba musulmi ba, akwai kuma musulmi a wurin suna zaune, ko akwai waɗanda ba musulmi ba da musulmi, in ka zo ya za ka yi? Hadisi daga Usama ibn Zaid. Hadisi ya tabbata daga cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama marra ala majlisin fihi akhlaqun min almuslimina wal mushrikina wa abadatul awthani wal Yahudi. Manzon Allah sallallahu alaihi ya wuce waɗansu mutane, a cikinsu akwai Yahudawa, a cikinsu akwai mushrikai, a cikinsu akwai masu bautan gunki, a cikinsu akwai musulmi. Fa sallama alaihi, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce assalamu alaikum. Jama'a an fahimta? Saboda waɗannan sun ci albarkacin musulman da suke wurin, kuma saboda waɗannan mutanen musulman da suke wurin, saboda waɗancan ba za ka haramta wa musulmai wannan sallaman ba, don haka sai ka yi sallama. Jama'a an fahimci wannan da kyau? To ballantana kuma in maza da mata suna haɗe, ballantana yara da manya suna haɗe. An dai fahimci wannan da kyau ko? Sannan sai laduban sallama. Laduban sallama, in ka shiga gidanka kai sallama, kamar yadda Allah ce fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Sannan in ka zo gidan mutane kai za ka yi sallama, ba su za su yi sallama ba. An fahimta da kyau? Sannan sai kuma mas'ala ta biyu ita ce, idan ka zo ka samu mutane suna zaune, to kai da kake tsaye kai da ka musu sallama. Sannan kai kana kan abun hawa kai da ka ce assalamu alaikum, su da suke tafiya a ƙasa su kuma su amsa. Sannan wanda yake saukowa daga bene ko daga sama shi zai ce wa na ƙasa assalamu alaikum. Jama'a an fahimta? Sannan kuma in mutum ya zo tashi daga wuri, shi ma sunna ce, in za ka tashi za ka bar wurin sai ka ce assalamu alaikum ko wassalamu alaikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisatil ula aula min al akhirah. Wannan ta farkon ai bata fi ta biyun muhimmanci ba, dukan su biyu suna da muhimmanci. Da ka shigo ka ce assalamu alaikum, in ka zo tafiya ma ka ce wassalamu alaikum. An fahimta? Sannan ana so a riƙa maimaita sallama in kuna zaune sai wani abu ya raba ku. Kuna cikin tafiya sai daga baya kuka rabu, wannan ya je can sai kuka sake haɗuwa, shi ma a sake sallama. Sahabbai sun kasance in suna cikin tafiya su biyu, sai ga bishiya ko ga mota za ta wuce, sai wani ya matsa, wannan ya matsa, sai suka rabu, daga baya suka sake haɗuwa, sai sun sake ce assalamu alaikum. Ba alherin kuke nema ba? Da wannan abun da taɗin da za ku yi, wanne ne ya fi? Wannan abun ya fi muku alheri. Kamar yadda ba za ka gaji da taɗi ba, haka kuma bai kamata ka gaji da sallama ba.
Sannan kuma sai kuma daga cikin laduban sallama shine ba a yi wa fasikai waɗanda suke aikata fasikancinsu a lokacin da suke cikin yi. In kana mutalabbisan biha, lokacin da yake cikin yi, suna shan giya, suna caca, suna karta, suna waye, suna waye, duk waɗannan in ka zo ba za ka ce musu assalamu alaikum ba a daidai lokacin da suke yin abu. Lokacin da ba sa yi shi kenan, amma lokacin da suke yi, to wannan amincin bai cancance su ba a wannan lokacin. Me yasa aka ce wannan? Saboda su gyara halin su ne. In so ga mutumin da ya saba musu sallama yanzu ya wuce ya ga suna karta ko suna caca ko suna me sunan wannan abin ne, suna holewa ko suna jan abun nan, suna busawa, to in ya zo kawai sai ya wuce su bai musu sallama ba. To wannan zai sa kamar alama ce ta gyara halinka. Sai matsala ta gaba ita ce, shin yaya in ka haɗu da mutum ya zaka masa sallama? Hadisi ya zo wanda Imam Abu Dawud ya ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Anas ne, wani ya tambaye shi ya ce, ya Rasulullah, in ɗayan mu ya haɗu da ɗan uwansa, ayanhani lahu, in zai gaishe shi ya sunkuya masa? Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce la. Sai ya ce, to ya manzon Allah sallama, ayu'aniquhu, ya rungume shi? Sai manzon Allah sallallahu ya ce la, ba sai ya yi haka ba. Sai ya ce masa ayusafihuhu, ya bashi hannu su yi musafaha? Manzon Allah sallallahu ya ce na'am. Wannan hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud, daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne yasa malamai suke cewa in an zo yin gaisuwa, to abin da ya fi cika shine ka ce assalamu alaikum, ka bashi hannu shi ma ya baka. Wannan shi yafi kowanne cika, akwai albarka a ciki. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. In kai haka kai irin nasa. Ko manzon Allah ba babba ba yaro ba kaza ba kaza, kowa yana bashi hannu. To kai ma in kana son wannan albarkan haka zaka yi. Kuma akwai albarka a ciki mai yawa wallahi tsakanin kai da musulmi. Kada mutum ya keɓe sai wanda ya kai matsayi kaza kafin ya bashi hannu, saboda ta yiwu wani wanda ka rena kake ganin shi waye wallahi, amma a wurin Allah inda zai rantse wa Allah ya ce Allah sai ya cire ka daga matsayinka, wallahi sai Allah ya cire ka, saboda kada Allah ya bashi kunya akan rantsuwansa. Manzon Allah sai haka ya ce a cikin mutane akwai irin wannan. Don haka kowa kar ka rena shi, ka bashi hannu ku gaisa. Sannan girmamawa yana da kyau lokacin gaisuwa, ku yi gaisuwa da wane ne, amma durƙuso da cewa mutum yana tsaye kai ka sunkuya masa, wannan al'ada ce ta ajamawa, ba a santa ba. Shi yasa suke tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sun je sun ga ajamawa suna yi, Laraba ba san wannan ba dama al'adansu. Kuma manzon Allah ba a taɓa zuwa an durƙusa masa ba in za a gaishe shi. An gane ko? Wannan durƙuso ɗin al'ada ce, kuma tana da yawa, musamman mu a cikin ƙasashenmu tana da yawa, har cikin malaman sunna. Ina gani har malaman sunna da yawa da gani in za a zo za a gaishe su ko za a ba su abu sai an sunkuya. Al'ada ce ta riga ta shiga ciki. To me hukuncinsa? Asalin abin da malamai suka faɗa a rubuce a cikin littafi shine shi durƙuso ko kuma sunkuyo a lokacin gaisuwa, mafi yawan galibin malamai abin da suka ce makaruhi ne. Jama'a an fahimta? In kana so nan ka dubi al-azkar na Imam Nawawi, ya ce al-inhina'u makaruhun, ya ce sunkuyawa ko dukawa lokacin gaisuwa makaruhi ne. Haka kuma a cikin Aunul Ma'bud, sharhin wannan Sunanu Abi Dawud, shi ma kai kawo wannan ƙarƙashin wannan hadisin da yanzu na karanta. Sannan galibi daga cikin malamai masu sharhin wannan hadisin haka suka faɗa. Sannan malamai kuma malaman tafsiri kamar Imamul Qurtubi da waɗansu sun faɗa ƙarƙashin ayar wa rafa'a abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada, lokacin da iyayen Annabi Yusuf suka zo da shi da sauran ƴan uwan, sai suka faɗi suka yi masa gaisuwa. To wannan faɗuwar da suka yi suka yi masa gaisuwa ɗin, sai malamai suke tattaunawa akan to ya halatta kai ma in ka zo gaida wani sai ka faɗi? Shine malamai suke cewa in dai sunkuyawa ne haka zalla kawai, ka ɗan sunkuya ka ɗan duka da sauransu na alamar girmamawa, makaruhi ne, bai kamata ba, saboda asalin abin da ya kamata musafa shine assalamu alaikum, ka mika masa hannu. Amma bai kai ga haramun ko kuma shirka ba, sai in a cikin zuciyarka kayi nufin bauta masa, wannan sai ya zama shirka. Jama'a an fahimta? Kamar yadda na ce muku shi abin nan shi al-Mubarakfuri yake faɗa a cikin sharhin wannan hadisin. Sannan kuma bayan haka mu fahimta cewa wannan sunkuyawan Yana mataki-mataki ne, wanda ya ɗan sunkuya da kansa daban. Akwai malaman da suka rarraba shi, suka ce in sunkuyawan ya kai kamar ruku'u, ka sunkuya haka kamar yadda za ka yi wa Allah, an gane ko? To wannan yana iya kaiwa ga haram. Ko sunkuyawan ya zama irin na sujada, kaga wannan ai irin wanda ake wa Allah ne, amma yana zaune, to kai kuma ka tsaya a tsaye kyam ka ce na kwana, ai ya kamata ka zauna kai ma. Jama'a, an fahimci wannan? Ko za ka ce assalamu alaikum, yadda dai al'adar mu take shine mutum yana zaune, kai ma za ka zauna ne sai ka bashi hannu, ko yana tsugune kai ma ka tsugunna. Amma assalamu alaikum yana zaune, kai kuma ya kai haka, babanka, ai kai ma ka san baka kyauta ba, ko malaminka ko wani, ya kamata kai ma ka zauna sai ku yi sallama da shi. Amma yana tsaye kyam, kai kuma ka zauna ka tsuguna, shine abun da ake cewa wannan abun yana iya kaiwa akwai wani abu a ciki. Don haka ya kamata mutum kawai malamai mutane su guje shi, abun da ya fi dacewa kenan. Amma in yayi kama da abu na ibada ga Allah, kamar wanda zaka je ka sunkuya sai ka yi haka kuma har ya zama kamar kayi sujada, to wannan ya zama haramu. Ko kuma irin na ruku'u. Jama'a, an gane wannan da kyau kuwa? In ya zama irin sujada ko irin ruku'u wanda ake yi wa Allah, to wannan haramun ne. Amma in ba irinsa ba, sunkuyawa ne haka kaɗan duka za ku yi sallama, ko kuma yana zaune kai ma ka zauna, ko yana kaza kaɗan tsuguna, wannan shi bai kai ya zama mai ba, ya zama haramun ba, makaruhi ne. Jama'a su duba cikin waɗannan littattafai da na faɗa, kada a ce daga gare ni ne wannan abun ya fito, ba daga jakata ba ne. Ina tsammani kaɗan daga cikin matsalolin da ya kamata a ce mu faɗa. Amma wajen musafaha, namiji zai yi wa namiji, mace ta yi wa mace. Amma namiji ba zai yi wa mace ba, mace ba za ta yi wa namiji ba, sai dai in muharramai ne. Yar uwarka, kanwarka, yarka da mahaifiyarka da duk wannan za ka yi musafa da su, ka riƙe hannunsu, da yadukonka da antinka kanwar babanka da antinka kanwar mahaifiyarka, wannan duk za ka yi musafa da su hannu da hannu. Jama'a, an fahimci wannan? Sannan mu'anaka, shi kuma ka rungumi mutum, wannan shi kuma ana yin sa, amma shi wannan sai in kun jima ba ku haɗu ba, kowa ne ya dawo daga tafiya. Amma kullum an haɗu kai mu'anaka, wannan shine wanda aka ce la, shi ma makaruhi ne. Amma in ba haka ban kun haɗu da ɗan uwanka ya dawo daga tafiya ko kun daɗe ba ku haɗu ba, sai ku irin gaisuwar Larabawan nan. An fahimta? Sannan a wajen gaisuwa, yanda Larabawa suka saba, mahaifiyarka da waye, waɗannan duk zaka gaishe su, zaka riƙe hannunsu, ka sumbaci hannunsu. Haka galibin mutanen duniya suke yi, in ban da mu a nan baƙaƙen fata, mu wannan abun wani iri ne kamar ya zama daban. Saboda haka in zai zama daban sai karka yi. Amma in a cikin familin ku dama kuna da wannan wayewan, kun saba, shikenan. Yar uwarka da waye, manzon Allah sallallahu alaihi in Fatima ta zo haka yake tashi ya rungume ta, ya ajiye ta ta zauna. To kai ma yarka ka rungume ta, ko mahaifiyarka ko ya dukonka ka riƙe hannunta, ko wannan duk a musulunci ya halatta. Jama'a, an fahimta? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.